فخرا حصول الختام بعيد اجتهاد لدار السلام. مبارك حتما وصغناها شعرا، مبارك سعدا بكل ابتسام. مبارك فخرا حصول الختام بعيد اجتهاد لدار السلام. مبارك حتما وصغناها شعرا، مبارك سعدا بكل ابتسام. فنلت سرورا وسعدا حبورا وأنسا بحفظ بكل انتظام. فنلت سرورا وسعدا حبورا وأنسا بحفظ.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Barkamu da haɗuwa a wannan yammaci na ranar Lahadi, wanda shine yammacin 21 ga watan Ramadan, shekara ta 1445 bayan hijirar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallam, wanda ya dace da lissafin 31 ga watan Maris, shekarar miladiya ta 2024, daga wannan masallaci na Masjidu Umar Ibn al-Khattab, wanda aka fi sani da suna Dandali, da ke nan Tudun Wadan Zaria a Nigeria, inda muke karatu a cikin tafsirin Alkur'ani mai girma. Za mu tashi yau insha Allahu a Suratu Al-Inshiqaq. Saboda haka wannan shine darasi na farko a wannan sura ta Suratu Al-Inshiqaq. Arama zai karanta mana wannan sura gaba ɗayanta insha Allah. Bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء انشقت، وأذنت لربها وحقت، وإذا الأرض مدت، وألقت ما فيها وتخلت، وأذنت لربها وحقت. يا أيها الإنسان إنك كادح إلى ربك كدحا فملاقيه. فأما من أوتي كتابه بيمينه فسوف يحاسب حسابا يسيرا وينقلب إلى أهله مسرورا. وأما من أوتي كتابه وراء ظهره فسوف يدعو ثبورا ويصلى سعيرا. إنه كان في أهله مسرورا. إنه ظن أن لن يحور. بلى إن ربه كان به بصيرا. فلا أقسم بالشفق، والليل وما وسق، والقمر إذا اتسق، لتركبن طبقا عن طبق، فما لهم لا يؤمنون. وإذا قرئ عليهم القرآن لا يسجدون، بل الذين كفروا يكذبون. والله أعلم بما يوعون. فبشرهم بعذاب أليم. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم أجر غير ممنون.
Na'am, barakallahu fikum. Wannan sura da ake kira da suna Suratul Inshiqaq, a zamanin sahabbai lokacin da ake rubuta Alqur'ani, an fi kiranta da suna Suratu Idha Sama'un Shaqqat. Saboda haka za mu ga cewa a riwayar Abu Salama dan Abdurrahman, wadda ke cikin Bukhari da Muslim, da ya ruwaito cewa Sayyidina Abu Huraira qara'a bihim idha sama'un shaqqat fasajada fiha. Sayyidina Abu Huraira ya musulmanci, ya karanta Suratu Idha Sama'un Shaqqat, kuma yayi sujuda a cikin karatun. Kamar yadda za mu zo mu ji, akwai mahallin sujuda a cikin wannan sura, shine wa idha quri'a alaihimul qur'anu la yasjudun, aya ta 21 kenan ko? To da haka a wancan lokaci haka ake kiranta da suna Suratu Idha Sama'un Shaqqat. A haka nan Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ma ya karanta ta yi sujuda kamar yadda za mu zo mu ji. Amma daga baya an dawo ana ce mata Suratul Inshiqaq, kamar yadda wacce muka ji ana ce mata Suratul Infitar, ƴan uwarta kenan. Wannan sura ita ce sura ta 84 a cikin jerin surori a lissafin Mushafu Uthman. A tartibin sauka kuma, a tartibin yadda Allah ya aiko su, ita ce sura ta 83. Ta sauka gabanin Suratul Rum, Alif Lam Mim Gulbatul Rum. Ta sauka kuma bayan Suratul Infitar waccan da ta gabata. A mafi yawan malaman tafsiri da malaman ulumul Qur'an sun fi kiranta da suna Suratul Inshiqaq kamar yadda muka ambata. Wasu kuma sun kiraye ta da suna Suratul Inshaqqat da kuma Suratul Kadhi, duk an kira ta da wannan sunan. Babu saɓani tsakanin malaman tafsiri da tarihi da malaman ulumul Qur'an akan cewa sura ce Makkiya wacce ta sauka gabanin hijiran manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wasallama. Daga cikin falalarta, al-Imam Muslim ya ruwaito hadisi daga sahabi Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yadda, cewa mun yi sujuda, sajadna ma'a Rasulillahi sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wasallama fi idha sama'in shaqqat, cewa mun yi sujuda tare da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama a karatun idha sama'un shaqqat da kuma Ikra bismi rabbikal ladhi khalaq. Waɗannan surori guda biyu suna cikin Qisarul Mufassal kuma suna da sujuda duka a cikinsu, saɓanin maganar da wasu malamai suke faɗa cewa babu sujuda a cikin Qisarul Mufassal. Idan mun zo kan ayar za mu ƙara yin magana akan wannan gwargwadon hali insha Allah. Wannan sura tana da aya 25 a bisa lissafin ƙurra'u mutanen Madina da mutanen ƙasar Kufa. Amma a lissafin ƙurra'u 'yan Basara da mutanen ƙasar Sham, su suna mai da lissafinta zuwa ga aya 23. Babban jigon wannan sura shine bayani akan wasu daga cikin mashahid na ran tashin alkiyama da abin da zai faru na tashin hankali da rudani da sakamako wanda za a yi ma 'yan wuta da 'yan aljanna da littattafai da za a ba su da kuma abin da ke cikin haka na wa'azi. Wannan shine babban jigonta, labarin tashin alkiyama da wasu sassa na cikin ababen da za su faru ranar tashin alkiyama din. Kamar yadda yake dama mun sha faɗa cewa wannan shine jigo gama gari na kusan dukkanin ilahirin surorin da ke cikin wannan juz'i na juzu amma. Allah madaukakin sarki ya fara wannan sura da faɗinsa cewa idza sama'un shaqqat wa adhinat li rabbiha wa huqqat wa idha al-ardu muddat wa alqat ma fiha wa takhallat wa adhinat li rabbiha wa huqqat. Allah ya ce idza sama'un shaqqat, idan sama ta tsatsage, wa adhinat li rabbiha, kuma ta saurara ta bi umarnin ubangijinta, wa huqqat, kuma abin da ya cancance ta kenan, wa idhal ardu muddat, kuma idan ƙasa aka tale ta, wa alqat ma fiha, kuma ta yi watsi da abin da ke cikinta, wa takhallat, ta rabu da shi, wa adhinat li rabbiha, ita ma ƙasa ta amsa kiran ubangijinta, wa hukkat, kuma abin da ya cancance ta kenan. Allah ya ce ya ayyuhal insanu, ya kai ɗan adam, innaka kadihun Lalle kai mai gwagwarmaya ne da faɗi tashi, ila rabbika, izuwa ga Ubangijinka, kadhan, wata irin gwagwarmaya, famulaqihi, kuma kai mai gamuwa da shi ne. Alin shiqaq da aka ambata a wannan aya ta farko shine dai abin da muka ji na idan sama'un fatarat. In fatarat da in shaqqat duka ma'anarsa ɗaya, wato idan sama ta kyakkece, lalacewa da za ta yi, ta zama ta rugurguje, ta zama ta samu tsatsagewa a jikinta, kamar yadda Allah yake cewa wa yauma tashaqqaqul ghamamu as-sama'u bil ghamami wa nuzila al mala'ikatu tanzila al mulku yawma idhin al haqqu lirrahmani wa kana yawman 'alal kafirina asira, ta cikin Suratul Furqan. Wato sama za ta tsatsage ga baki ɗaya. Hakan a wani waje Allah yana cewa fa idza sama'u menene wa wa idan shaqqa, ta cikin Suratul Rahman.
Shaqqat as-sama'u.
Fa idan shaqqat as-sama'u fa kanat wardatan kaddihan.
wardatan
Fa idan shaqqat as-sama'u, idan sama ta kyakkece, fa kanat wardatan, ta zama ta yi jazir, kaddihan, kaman an jika jar fata, kaman an jika fata irin wadda ake naɗa laya ɗin nan, an sa mata jan abu, to idan aka jika ta ya kake ganin ta? Allah ya ce haka sama za ta kyakkece, ta zama ta yi laushi, ta yi jazir, kamar yadda kaga ana jika fata wadda ake rufe laya da ita. Fakanat wardatan kaddihani kenan. A wani waje kuma Allah yana cewa fa idza nufikha fi suri nafkhatan wahida, idan aka yi busa guda ɗaya a cikin ƙaho, wa hummilatil ardu wal jibalu fa dukkata dakkatan wahida, aka haɗa ƙasa da duwatsu a waje ɗaya, aka yi musu kwaf ɗaya, aka wargaza su suka yi laushi ga baki ɗaya. Allah ya ce fa yawma idhin waqa'atil waqi'a, ranar mai aukuwa ta auku. Sai ya ce wan shaqqatis sama'u, sai kuma sama ta kekkece, fa hiya yawma idhin wahiya, ranar ba ta da ƙarfi. A yanzu Allah yana faɗin ba mu labarin cewa tana da ƙarfi, to amma ranar alkiyama wan shaqqatis sama'u, sai aka kekketa ta, fa hiya yawma idhin wahiya, ta zama mai rauni. Wal malaku ala arja'iha, mala'iku ne ta ko ta ko ina a cikinta. Wal malaku ala arja'iha, lungunan ta ko ina, shine wa nuzulal mala'ikatu tanzila. Dole nan ayoyi suna fassara junansu: idan sama'un shaqqat, idan sama'un fatarat, fa yawma idhin wahiya, fa kana wardatan kaldihan. Duka za su hada, in ka hada su za su baka hoton abin da zai faru na fashewar sama da rugujewa al'amarinta da rikirkicewarta da sassaukowar mala'iku su cika duniya bayan ta wargaje. Allah ya samu cika da imani. Sai Allah ya ce wa adinat li rabbiha, sama ta amsa kiran ubangijinta, wa huqqat, kuma dama abin da ya kamace ta kenan. Ma'anan adinat ay sami'at, kamar yadda zuwa cikin hadisin Bukhari da Muslim na Abu Huraira, Allah ya kara masa yadda, da yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma adhina Allahu li shay'in ma adhina li nabiyyin hasani sauti yataganna bil Qur'an. Babu abin da Allah yake saurara kamar yadda yake sauraron muryar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama idan yana karanta Alqur'ani, shine ma'anan adhina. To haka a nan ma wa adinat li rabbiha, sama ta saurari maganar ubangijinta, kamar yadda Ibn Abbas ya fassara. Wa huqqat, kuma shine abin da ya kamace ta, kamar yadda Allah yake faɗa a wani waje cikin Fussilat, wa qala laha fa qala laha walil ardi itiya taw'an aw karha qalata ataina ta'i'in. Allah ya ce sama da ƙasa, ku zo nan, kuna so ko ba kwa so? Sai su ce mun zo bisa ɗa'a gare ka ya Allah. To da sammai da ƙasa da dukkanin sauran aflaku suna bin umarnin Allah tilka'iyan, ba sai masa musu. Ɗan adam da aljani su ne waɗanda suke da taurin kai na Allah ya ce a yi su kangare, Allah ya ce a bari su yi azarbaɓi su aikata. Allah ka gafarta mana. Allah ya ce wa adnal li rabbiha wa huqqat wa idhal ardu muddat, sai kuma ƙasa ita ma a lokacin muddat, wato za a tale ta. Al-Imamu Ibn Jaririn ya ruwaito hadisi a cikin tafsirinsa da isnadi kyakkyawa, yadda yake yana da Ɗan matsala ta fuskar kasancewar shi mursali ne bisa saɓanin da aka yi akan sunan sahabin da ke cikin riwaya. Ibn Hajarin da wasu malamai sun yi magana akai, amma dai magana ce mashhuriya a gun malaman hadisi cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa idza kana yawmul qiyama, idan ranar alqiyama ta yi, maddallahu al-arda maddal adimi, Allah zai tale ƙasa irin yadda ake tale buzu idan ana so a mai da shi abin hawa, yadda ake tale fatar rago ko saniya ko akuya a yi buzu. A yan san buzu ko? Wanda suke ɗan shekaru za su sani, yanzu kowa babake shi yake cinye yanzu. To amma da ake yin buzu wanda ake sa wa liman, wannan da ake yi da fata, ya kake ganin in za a yi shi? Sai an tale shi ko ina, an baje shi, babu kwana, babu rami, babu lungu, a kakkafe shi da kusoshi. To irin wannan shine muddat. Annabi ya ce haka za a yi wa ƙasa, za ta wayi gari babu tudu, babu kwari, babu rami, babu lungu, babu kwana, babu kwazazzabo. Shine kamar yadda Allah yake faɗa cewa ranar alkiyama za ta wayi gari, menene ma faɗin Allah? Wa yas'alunaka al jibali faqul yansifuha rabbi nasfa fayadharuha qa'an safsafan la tara fiha iwajan, babu kwana, wala amtan, babu tudu. Zaka wanda yake ƙarshen gabas yana ganin wanda yake ƙarshen yamma, wanda yake ƙarshen kudu yana ganin wanda yake ƙarshen arewa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa hatta la yakuna li basharin minan nasi illa mawdi'a qadamai, saboda yawan mutane, tunda jama'anakum wal awwalina, an tashi tun daga mutanen zamanin farko har na ƙarshe, saboda haka za a cika ƙasa maƙil, kowa ba zai samu inda zai tsaya ba sai iya inda ƙafa shi kawai ta tsaya. Kowa iya inda zai samu space ɗin shi kawai inda zai sa ƙafa shi, babu inda za ka ɗaga ƙafa ka canza waje ko ka tsuguna ko ka kishingida ko a aje ma kujera, kowa wurin tsayuwarsa iya wurin ƙafarsa saboda yawan ɗan adam. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa hatta la yakuna li basharin minan nasi illa mawdi'a qadamaihi. Annabi ya ce fa akunu awwala man yud'a, za a kirayi mutane ɗaya bayan ɗaya, ana kiransu suna zuwa gaban Allah ana musu hisabi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine farkon wanda za a fara kiran sunan shi, shi ma za a kira shi da tsuran sunan shi. Misali kamar a ce Muhammadu dan Abdullahi ko Muhammadu ko Ahmadu dan Abdullahi salawatullahi wa salamu alaihi. Annabi ya ce da aka kira ni sai na fito gaba, wa Jibrilu an yaminin Rahmani, sai na ga mala'ika Jibrilu yana ɓangaren dama da ar'ashin Allah. Ya ce wallahi ma ra'ahu qablaha, shi ma kanshi Jibrilu bai taɓa ganin Allah irin ranar ba, shi kanshi bai taɓa samun irin wannan kusancin ba. Fa aqulu ya rab, sai na cewa Allah ya Allah, wato saboda rudani manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in ya ga Jibrilu sai ya tsammanin kamar tuhumar shi ma za a yi, sai ya ce ya Allah, duk abin da na gaya wa mutane a duniya wallahi wannan shi ya ce kai kace a faɗa wallahi. Inna hadha qala li innaka arsaltahu ilayya, ce Allah wannan Jibrilu shine ya zo ya ce mini kai kace in faɗa, saboda tsabar tashin hankali. Sai Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallama sadaka, kar ka damu, gaskiya ya faɗa maka. To sannan sai manzo Allah ya ɗan ji sauƙi sauƙi. To shine ma har zai iya cewa ya rab ibadaka abaduka, ya Allah ga bayinka nan sun bauta maka fi atrafil ardi, a dukkanin ɓangaren ƙasa a cikin duniya. Sai Allah ya ce mashi to na baka dama ka je ka ceci waɗanda ka so a ciki, cikin mabiyanka waɗanda ba sa kaza, waɗanda suka yi kaza, waɗanda suka kaza. Sai a ba manzo Allah damar ceto. Sai annabi ya ce wa hadha huwa al-maqamul Mahmud. Wannan shine faɗin Allah da yake cewa asa an yaba asaka rabbuka maqaman mahmuda. Allah zai tashe ka a wani matsayi abin yabawa wanda duk lahira kenan za a ce, ba duk duniya ba, duk lahira kowa sai ya ci alfarmar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kowa sai ya yaba wa ƙoƙarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda wannan ƙoƙarin da annabi zai yi shi zai ba da dama a ce to duk mutane su zo a musu hisabi, kowa ya san matsayin shi. Wannan shine ma'anan wa idal ardu muddat, ƙasa za a tale ta kamar yadda ake tala buzu ko fata idan za a maida ta buzu.
Allah ka sa mu cika da imani. Allah ya ce wa alqat ma fiha wa takhallat. Kuma a lokacin ita ƙasa za ta fitar da duk abin da ma fiha, abin da ke ƙarƙashinta na gawawwaki da ƙasusuwa da ragowan duk abin da ke ƙarƙashinta, kamar da Ibn Abbas ya fassara. Wa takhallat, ya zama ta zama empty, babu komai a ƙasanta, ta fitar da duk wani abu, ta zama empty, kamar da Allah yake cewa iza zulzilatil ardu zilzalaha, idan aka girgiza ƙasa iyakar girgiza wadda za a yi mata. Wa akhrajatil ardu athqalaha, kuma ƙasa ta fitar da abubuwan da ke cikinta masu nauyi, su ne gawawwakin mutane. A wani waje kuma Allah maɗaukin sarki yake ba mu labari, Ibn Jaririn yake cewa a nan shi kuma, wato ma'ananta a nan alqat ma fi batniha min al-mauta, za ta fitar da abin da ke ƙarƙashinta na matattu, wa takhallat mimma ala zahriha min al-ahya, su ma kuma na samanta wanda suke matattu ta tashi ta ba su waje. Wasu kuma suka ce alqat ma fi batniha min kunuziha, za ta fitar da duk abin da ke ƙarƙashinta na gwalagwalai, zinariya, azurfa, ɗanyen man fetur, duk wani abu da ke ƙasanta na arziki za ta bunƙuro da shi a gan shi a waje. Wa ma'adiniha wa takhallat anha, ta zama babu komai a ƙarƙashinta. A ranar ba ta buƙatar komai, fala ya buƙa ta hata shay'un, saboda ita ma ta kanta take. Allah ya ce wa adinat li rabbiha wa huqqat, ita ma ƙasa za ta amsa kira da umarnin da Allah ya bata, kuma wa huqqat, ita ma abin da ya cancance ta kenan. Malamai sun yi saɓani game da wannan iza iza da aka ambata, menene jawabinta? Iza sama'un shaqqat wa adinat li rabbiha wa huqqat wa idha al-ardu muddat wa alqat ma fiha wa takhallat wa adinat li rabbiha wa huqqat. To kaga ba a sake ambatan wata iza ba, to meye jawabinta? Kamar yadda muka ji game da suratul infitari, wasu malamai suka ce jawabinta kamar Farra'u ya ce adinat ɗin nan shine jawabinta, a wawun ɗin ya ce za'ida ce, kamar yadda Allah yake cewa misali falamma aslama wa tallahu lil jabini wa nadainahu. To a nan amsar falamma aslama shine nadainahu, da haka malamai suna ganin wawun za'ida ce, ya ce irin wannan ta'abirin ne a nan. Amma wasu malamai suka ce ba haka ba ne, suka ce ya ayyuhal insanu innaka kadihun ila rabbika kadahan famulaqi shine amsar. Wasu malamai kuma kamar shi kanshi Ibnu Jaririn ya goyi bayan cewa a amsar boyayya ce, saboda idan an ɓoye amsar za ka yi ta ƙaddarawa me zai faru, me zai faru, me zai faru. Kamar da za ka ce ma yaro idan na kama ka ko, sai ka bar shi iya nan, baka faɗa mishi me za ka yi ka kama shi ba, to zai yi tunani guda 1001 akan me za a yi mishi. Kamar yadda Allah yake faɗa game da kissa sayyidatina Aisha cikin suratul Nur, da Allah yake cewa walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu wa anna Allaha tawwabur rahim. Wallahi wannan abin da kuka yi na ƙazafin nan da aka yi ta yaɗawa, da ba dan gafara Allah da kasancewa Allah mai tuba ne mai ansan gafara ba, Allah bai faɗa abin da zai ba, da me zai muku bai faɗa ba. Haka yi ban magana a buɗe, to sai a yi ta tunani da Allah ya halakar da mu, da Allah ya kama mu, da Allah ya yi maganin mu, da Allah ya sa kaza. To haka nan ma da aka ce wa aziyat li rabbiha wa huqqat, ba a faɗi jawabin ba, me zai biyo baya shine cewa kiyama ta tsaya, bala'i ya kan kama, Allah ya yi fushi, kai ta kaddara mai amsa. Allah ya ce ya ayyuhal insanu innaka kadihun ila rabbika kadahan famulaqi. Ya kai dan adam, innaka kadihun, lalle kai mai aikin wahala ne, kana ta ƙwazo, kana ta gwagwarmaya, kana ta aiki, ila rabbika, kana mai tafiya zuwa wajen Ubangijinka, kadahan, kana aiki na wahala, famulaqihi, zaka gamu da shi, wato zaka gamu da sakamakon aikin, ko kuma zaka gamu da Allah ubangijin da zaka je wurin shi din. Wato duk aikin dan adam yake yi, sawa'un na alkhairi ne ko na sharri ne, babu yadda ya iya canza tafiya shi zuwa ga lahira. Babu wani da ke duniya wanda ya isa ya ce to shi ba lahira ya nufa ba. Kuma wannan aikin nashi na alkhairi ko ba na alkhairi ba, shine dai abin da zai tara a lahira. To Allah yana tuna mana cewa Duk wanda fa ya zo duniya aka riga aka haife shi, ko ya ƙi ko ya so, ko ya bacci ko ya farka, ko ya rayu ko ya mutu, wurin Allah ne zai koma. Babu wanda ya isa ya kasa ko ya fasa ko ya juya akalar tafiya shi daga koma gurin Allah. Ba wanda ya isa wannan. Duk yadda ya buga ya raya, zuwa ga Allah zai koma. Saboda haka a cikin hadisi wanda ke cikin Bukhari da Muslim, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Jibril alaihi salam ya zo ya same shi ya ce masa, ya Muhammad, ya kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ish ma shi'ita, ka rayu iya shekarun da kake so, wa amal ma shi'ita, ka aikata duk abin da kaga dama, wa habib man shi'ita, ka kaunaci duk wanda kaga dama. Yace fa innaka mulaqi rabbak, ka sani zuwa ga Ubangijinka zaka koma, babu yadda za a yi ka fasa koma zuwa ga Ubangijinka. Haka na Annabi Musa alaihi salatu wassalam da ya zo aka turo masa mala'ikan mutuwa, mala'ikan mutuwa ya zo ya shiga gidansa babu izini. Yana cikin Bukhari shi ma wannan kisa ko? Annabi Musa ya fushi ya mare shi har ya fasa masa ido. Mala'ikan mutuwa ya tafi gun Allah Ubangiji ya ce, ya Allah, ka tura ni gun wani bawa wanda baya son mutuwa. Allah ya yi mala'ika ya ma Annabi Musa wahayi cewa idan baka son ka mutu yanzu, ka samu bujimi na sa ka taɓa jikin shi, duk abin da hannunka ya taɓa na inda ka shafa a jikinsa, kowane gashi guda ɗaya shekara. Sai a ƙirga yawan gashin da ka taɓa, yawan shekarun. Sai ya ce, to ya Allah, bayan waɗannan shekarun sai kuma mene? Allah ya ce sai kuma mutuwa mana. Ya ce to inda haka ne abin nan mutu kawai yanzu. Ma'ana komin tsawon shekarun da za ka yi, walau ishta alfan thumma alfaini ba'daha fala budda min yawmin tasiru ila al-qabr. Allah ya ce minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Daga ƙasa muka fara halittar ku, zuwa ga cikin ku za mu mai cikin ta za mu maishe ku, kuma daga gare ta za mu sake halittar ku mu tashe ku taratan ukhra. Jibi labarin wancan mutumin da yayi saban Allah, yayi saban Allah, ya ji tsoro, sai ya ce ma 'ya'yan shi, idan na mutu ku je bakin teku ku ƙona gawata, ku mai da ita gawayi, sannan ku dandaka, ku dandaka sai ta yi laushi, sannan ku ɗaga ku kalli inda iska take tashi, ku sheƙar da ni in bi iska ga baki ɗaya. Haka ku suka yi mushi. Sai da suka je suka gama din wannan dabarun, suka sheƙar da tokar ta bi iska, sai Allah ya sa mala'iku ya ce a tattaro shi gaba ɗaya, a sake molding ɗin shi, a mai da shi mutum, a aje shi gaban Allah. Wai shi yayi haka ne saboda tsoron kai ya gamu da Allah. Ya zai yi kai ya gamu da Allah saboda tsabar tsoro, a mai da shi toka, a sheƙe shi ya tafi. Da Allah ya tsaye da shi a gaban shi ya ce, ya yabna Adam, ma hamalaka ala ma fa'alta, me ya kai ka zuwa ga yin wannan aiki? Sai ya ce, tsoronka ya Allah, tsoron gamuwa da kai. Shine sai Allah ya mishi alfarma, shi to ka je na gafarta ma. A shahid shine duk yadda mutum ya kai da bugawa da iya dabarar shi, bai isa ya fasa tafiya zuwa ga wurin Allah ba. Inda ya kama hanya kenan wurin Allah. Allah ka sa mu gama lafiya. Saboda haka Ubadatu dan Samit ya rawaito hadisi wanda ke cikin Bukhari da Muslim. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, man ahabba liqa Allahi ahabba Allahu liqa'a. Wanda duk yake son gamuwa da Allah, to Allah yana son gamuwa da shi. Menene son gamuwa da Allah? Shine ka dinga aikata aikin alkhairi. Annabi ya ce, wa man kariha liqa Allahi kariha Allahu liqa'a. Wanda kuma baya son gamuwa da Allah, Allah baya son gamuwa da shi. Aisha radiyallahu anha da ta ji wannan hadisi sai take cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, to ya manzon Allah, amma kowanne a cikin mu ai yana kin mutuwa, ba wanda yake son ya mutu. Shin wannan ba zai zama kin gamuwa da Allah ba? Sai ya ce mata, a'a, ba haka ba ne. Laysa dhalika walakinnal mu'mina idza hadarahu al-maut. Mumini a lokacin da mala'iku suka zo za su ɗauki ransa, bushira biridwanin minallahi wa maghfira, sai su masa bishara cewa Allah ya yarda da kai, Allah ya maka gafara, Allah ya baka karama, Allah ya baka aljanna. Falaysa shay'un ahabba ilaihi mimma amamahu. A lokacin sai ya ji babu abin da yake ƙauna nan duniya kamar abin da zai tarar na gamuwa da Allah da ni'imarsa da gafararsa da karamcinsa. To daga nan sai ya ji yana ƙaunar gamuwa da Allah, sai shi ma Allah ya ƙaunaci gamuwa da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, wa annal kafira idza atahu ajaluhu.
Shi ko kafiri sanda za a ɗauki rayuwarsa, bushira bin nari wa maqatin min Allah, sai a masa bushara da azaba da fushin Allah. Fama kana shay'un akraha ilaihi mimma amamahu, sai ya ji babu abin da yake kinan duniya kamar zuwa lahira. Fakariha liqa Allah, fakariha Allahu liqa'ahu, sai ya zama yana ƙin gamuwa da Allah, Allah ma na ƙin gamuwa da shi. Shine fassara da malamai suka yi ma ya ayyuhal insanu innaka kadihun ila rabbika kadahan famulaqi. Ya kai dan adam, lalle kai mai wahala ne dan gamuwa da Allah Ubangijinka, wahala mai yawa wadda kuma ƙarshe zaka gamu da shi. Wannan wahala idan akan aikin lahira kai sai ka ci nasararta. Wannan wahala idan akan aikin banza kai wahala, domin duk abin da kake sai ka wahala kai. Babu wani jin daɗi da zaka samu a duniyar nan wanda zaka ce wai jin daɗi ne gaba ɗayan shi babu wahala. In ibada ce kake yi sai ka sha wahala, idan aikin alkhairi kake yi sai ka sha wahala, in neman duniya kake yi ma sai ka sha wahala. Sawa'un kasuwanci ne, sana'a ne, boko ne, noma ne, kiwo ne, babu wani aiki da bai da wahala ciki. Wanda duk ya ce ba zai wahala ba sai dai ya sha wahala mafi wannan wahala. Ba haka ba ne? To wannan shine kadhan, wahala fa mulaqi. Allah ya sa mu gama lafiya. Allah ya ce fa amma man utiya kitabahu bi yamini fa sawfa yuhasabu hisaban yasira wa yanqalibu ila ahlihi masrura. Wannan shine bayani game da wato ire-iren mutane guda biyu da muka yi ta ji a surori mabambanta cewa a lahira mutane iri biyu ne. Kala na farko su ne masu tsira. Fa amma man utiya kitabahu bi yamini, kaga dai wanda aka miƙa masa littafinsa da hannun damansa, fa saufa yuhasabu hisaban yasira, da sannu za a yi masa sakamako mai sauƙi. A wa yanqalibu ila ahlihi masrura, sannan kuma ya juya ya tafi gun iyalansa yana cikin farin ciki. A nan ma akwai hadisin da Aisha ta ruwaito wanda ke cikin Bukhari da Muslim, wanda ke fassara mana wannan aya ƙarara. Aisha take cewa na ji Annabi sallallahu alaihi wasallama yana yawaita addu'a yana cewa Allahumma hasibni hisaban yasira, Allahumma hasibni hisaban yasira. Ya Allah, kai mini sakamako mai sauƙi, kai mini hisabi mai sauƙi. Sai ta ce ya Rasulallah, mal hisabul yasiru? Ta ce ya manzan Allah, wannan sakamako mai sauƙi da kake yawan addu'a Allah ya maka irinsa, wai meye shi? Sai ya ce, annabi ce mata, qala an yanzura fi sayyi'atihi fayatajawazu anhu. Shine Allah ya kalli laifuffukan mutum sai kuma ya gafarta mishi. Kamar da muka ji hadisin riwayar Muslim a baya cewa Allah maɗaukin sarki zai yi magana da kowane mutum ba tare da mai fassara ba. Allah zai sanya shamaki tsakanin mutumin da sauran mutane, sannan sai a gwada mai ayyukansa, a ce a tazkuru ma'asiyata kaza wa kaza, kana iya tuna laifi kaza da kaza da kai yauma kaza wa kaza, a wuri kaza da kaza, inda makani kaza wa kaza, a lokaci kaza da kaza, a wuri kaza da kaza. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hatta idza ra'a an qad ahlaka, har sai mutum ya cire rai da ni'ima, ya cire rai da tsira, yana ganin cewa ya riga ya halaka, ya shiga uku, ya lalace. Sai Allah ya ce mishi saurara, kwantar da hankalinka, qad satartuha alayka fid dunya wa ana aghfiruha anka al-yawma. Waɗannan laifuka naka da kai su a duniya, ai na sutarta ka, babu wanda ya san kai, na ɓoye maka su, babu wanda ya san inda kai san da kai su. To yau kuma ni Ubangijinka zan gafarta maka su. Sai Allah ya ce ka tafi aljanna. Allah ka sama cikin da za mu tsira. To shine annabi ya ce mata wannan shine hisaban yasira, Allah ya nuna wa mutum ayyukansa kuma ya yafe masa. Sai annabi ya ce mata man nuqishal hisaba udhiba, duk wanda aka ce mishi me yasa ka aikata kaza, udhiba, to sai ya shiga azaba. A wata riwaya halaka, ya shiga uku, ya lalace. Wannan riwaya Imamu Ahmad ibn Hanbal kenan da Ibn Khuzaima a cikin sahihinsa. Sannan akwai hadisin da muka ambata na Abu Zarin wanda ke cikin Bukhari da Muslim. Dukkanin suna fassara mana ma'anan fa amma man utiya kitabahu bi yamini, wanda aka bashi littafin shi da hannun damansa, Wato kafin a zo kan hisabin, an riga an raba wa kowa report card ɗinsa. To da zarar mutum ya ga cewa an miƙo mai da dama, ya karɓa da dama, to wannan alama ce akan cewa fasaufa yuhasabu hisaban yasira. Sakamakon da za a yi masa irin wannan ne na ard. Wa yanqalibu ila ahlihi masrura, kuma zai koma zuwa wurin iyalansa yana cikin farin ciki. To iyalansa ko dai zama ƴan uwansa na duniya waɗanda aka ce yawma yafirul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi, ya gudu yanzu ko zai dawo wurin su yana neman su, ko kuma ya zama iyalan shi na aljanna huru'in, su ne wa yanqalibu ila ahlihi masrura, ya koma wurin su cikin farin ciki, ya zama cikin wa ashabul yamini ma ashabul yamin, su ne waɗanda utiya kitabahu bi yaminihi. Yana cikin 'yan ashabul yamin wanda Allah ya ce fi sidrin makhdud, suna cikin inuwa ta bishiyoyin sidir, magarya wacce ba ta da ƙaya. A san a nan duniya magarya bishiya ce mai ƙaya, to ta cikin aljanna ba ta da ƙaya, shine fi sidrin makhdud wa talhin mamdud, da bishiyoyin ayaba masu 'ya'yan ayaban murtuka murtuka, wa dhillin mamdud, da inuwa wadda ba ta gushewa. Aga inuwar duniya duk daɗinta an jima kaɗan sai a neme ta a rasa, ta yi kwana ko kuma ta take ko ta koma yamma. To inuwar lahira cikin aljanna wa dhillin mamdud wa ma'in maskub, da ruwa wanda yake zuba ko da yaushe. Allah ya ce wa fakihatin kathiratin la maqtu'atin wala mamnu'a, da kuma 'ya'yan itatuwa masu yawa wanda ba sa yankewa. Babu lokacin da za a ce yanzu ba lokacin mangwara ba ne, ko yanzu babu lemu mai ruwa, ko yanzu kankana ta ƙare, ko ayaba ba ta ƙaraso ba, ko yanzu inibi ba a shigo da shi. Babu wannan lokacin. Wa fakihatin kathiratin la maqtu'atin wala mamnu'a, kuma ba a hanawa, ba a cewa tafi ƙarfin arzikin wani. Yanzu wani tunda aka fara azumin na hayo bai ci ayaba ba, ba haka ba ne? Ko dabino din da ake ganin shi kamar wani mustahabi, wani bai samu ya ci ba, sai dai ai ta shan ruwa, ana shan kunu da kosai, ana hamdala. To kaga mamnu'a kenan wannan. Allah kakka hana mu ya Allah. A cikin aljanna babu hanawa, babu yankewa. Ko kuma abin da yanzu ko kana so ka ci shi a nan garin Zaria misali, ko Kano ko Sokoto, babu shi, babu shi, babu shi a garin. Yanzu misali strawberry, farawila, babu inda ake sai da shi a nan garin, ko mun kuɗinka sai an je kanti babba a wani gari. In kana neman irin ayaba irin ta yan gayu ɗin nan wadda babu tabo a jikinta, babu, sai dai ka samu wata irin ta kasuwar mata, ga ta nan rabi riɓewa, rabi rabi tsami. Haka za ka yi ta manage ta, ka je ka ci tsutsa baka sani ba. To kaga ba irin wannan bace, irin wannan ayaba wadda take sumul sumul, sai an je maka ake ganin ta ko. Allah ya kyauta. Allah ya ce wa fakihatin kathiratin la maqtu'atin wala mamnu'a wa sururin marfu'a, zuwa dai ƙarshen ayoyin. To wannan shine ashabul yamin da aka ce fasawfa yuhasabu hisaban yasira wa yanqalibu, ya koma zuwa wurin iyalan shi cikin wannan ni'imar. A bisa fasarar da suke cewa iyalan shi din su ne matan shi na aljanna. Wa sururin marfu'a inna ansha'ana hunna insha'a, ya koma wurin su akan wasu gadaje masu tsayi, kuma an halicce su halitta ta musamman. Allah ya ce wa amma man utiya kitabahu wara'a zahri fasawfa yad'u thubura wa yasla sa'ira. Shi kuma ɗayan ɓangaren, bayan an gama mana labarin ɓangare na farko na masu tsira 'yan aljanna, Allah ka samu na cikinsu, sai kuma aka dawo ɓangare na biyu na wanda suka taɓe suke cikin azaba 'yan wuta, Allah ka tsare mu daga azabarka. Allah ya ce wa amma man utiya kitabahu wara a zahari, kaga wanda kuwa aka bashi littafin shi ta bayan bayansa, wara a zaharihi, ta bayan bayansa, fa sawfa yad'u thubura, thubura, zai dinga kiran hallaka. Allah ya ce la tad'u al-yawma thuburan wahida wa du'u thuburan kathira. Karka kira hallaka ɗaya, zai dinga iyo yana cewa ya halaka, ya shiga uku, ya lalace, ya gamu da tsiya da fitina da jaraba. Allah ya ce wa yasla sa'ira, kuma zai shiga cikin wutar sa'ira. Wannan aya an ce ta sauka ne akan wani kafiri mai suna Al-Aswad Ibnu Abdul Asad, ɗan gidan ɗan uwan Abu Salama. Abu Salama wanda shi sahabi ne, to yana da ɗan uwa mai suna Al-aswad shine yake galatsi yana muguwar magana, aka saukar da wannan aya a kansa, kamar yadda Ibnu Abbasin ya fassara. Ibnu Kathir yake cewa thumma innaha jami'atun fi jami'il kuffari, sannan bata tsaya a kan shi ba, ma'anarta ta hau kan dukkanin kafirai. Yace kamar yadda ma'anar waccan fa amma man utiya kitabahu ta hau kan dukkanin muminai. Ibnu Abbasin ya ce ana ranar alkiyama za a dinga miƙa wa mutane littafansu, muminai suna karɓa da hannun dama. Ana zuwa kan kafiri, idan ya miƙo hannun dama sai wani mala'ika ya cafe hannun, sai ya juya hannun yadda kaga 'yan sanda suna idan sun kama mutum, sai ya juya hannun, sai ya caka hannun a jikin cikin wannan kafiri, sai hannun ya bulo ta bayansa, sai kuma a kama kanshi, sai a juya kan kamar yadda kake juya kan keke, sai kan ya koma ya kalli baya, sai ya riƙe, sai a miƙa mai littafin ta baya, kan nashi kuma yana kallon ƙeya, da haka zai karanta littafin. To da zaran ya ga haka shine zai fara ihu yana kururuwa, wa yada uthubura, yana kiran halaka, yana cewa ya shiga uku, ya halaka, ya lalace. Wa yasla sa'ira, yasla sa'ira wato zai shiga wutar sa'ira. Anan akwai ƙira'a kala daban-daban. A mutanen ƙasar Makka su wato abin nan kenan, a Nafi'un al-Madini da shugaban masu karatu na ƙasar Makka da Ibnu Amir da Kisa'i suna karantawa da wayusalla, wayusalla sa'ira, simaya'un damma da fata akan sadun da shadda akan lamu, su ce wayusalla, kaman yadda Allah ya ce thummal jahima salluhu, salla yusalli yusalla almabni lil majhul. Sauran masu ƙira'a kuma kamar yadda arama ya karanta ƙira'ar Hafsu da sauransu, su kuma suna karantawa da wayasla, daga kamar yadda yake cikin suratul Safat, illa man huwa salil jahim, sala yasli wato ya shiga kenan. Wancan kuma yusalla an shigar da shi. Ina fata mun gane. Wa yusalla sa'ira, sai a shigar da shi wutar sa'ira. Allah ka tsare mu daga wutar sa'ira. Allah ya ce innahu kana fi ahlihi masrura. Aga shi wancan dan aljanna wa yanqalibu ila ahlihi a aljanna kenan masrura. Shi kuma wannan dan wuta innahu kana fi ahlihi masrura, a nan duniya ne ya kasance yana cikin wannan wadaƙa da sharholiya, kamar yadda muka ji jiya cewa wa idan qalabu ila ahlihi munqalabu fakihin, su koma wurin iyalansu suna ta annashuwa da zolaya da ba'a da sakin baki. To innahu kana fi ahlihi masrura, a nan duniya ya kasance sharholiyarsa kawai yake, yayin da shi mumini baya zama ɗan sharholiya a duniya, ya shagala ya miƙe ƙafa. Kullum yana cikin tsoro da damuwa da tashin hankali da tunanin me zai kai ya kawo. Shi ko kafiri ya saki jiki, ya miƙe ƙafa, yana ta sharholiyarsa. Innahu kana fi ahlihi masrura. Saboda daga cikin abin da zai sa mutum ya samu matsala a duniya shine shantakewa da ita gaba ɗaya biye mata, kamar yadda Allah yake cewa walau basatallahu rizqa li ibadihi labagaw fil ardi walakin yunazzilu biqadarin ma yasha. Da Allah zai saki wa mutane arziki baja-baja, nashe-nashe, kowa ya samu duk abin da yake so a duniya, to da mafiyan mutane ta'addanci za su. Sai Allah ya ce amma yana saukarwa a bisa lissafin abin da ya ga dama yadda ya kaddara. Akwai mutumin da zaman shi a talauci ya fiye mishi alheri, da zai samu arziki rashin mutuncin da zai ba kaɗan ba ne, irin zunubin da zai kwasa ba kaɗan ba ne. Dama kuma Allah cikin sunnar da ya tsara, talakawa da masu ƙaramin ƙarfi da waɗanda ba masu faɗa a ji ba sun fi bin gaskiya, sun fi karɓar gaskiya. Da haka za ka ga su ne aswadul a'azam na sahabbai, musamman wanda suka musulunta da wurwuri ɗin nan. Kamar yadda Abu Sufiyana Hirakal ya tambaye shi ya ce suwa suke shiga addinin? Ya ce talakawa da marayu da masu ƙaramin ƙarfi. Sai ya ce haka za hiya da'awatul anbiya, haka kiran annabawa yake. Zaka ga masu saurin karɓawa su ne talakawa da waɗanda suke ya ayyuhan nasu, waɗanda suke mala'ufa waɗannan alladhina stakbaru kenan, sai wanda Allah ya taimaka a cikin su, amma galibi ba su cika saurin an san gaskiya ba.
Wannan a taraf da ƙarfin mulki da ƙarfin wadata da ƙarfin faɗa aji yakan sha makance idanun da dama daga cikinsu da kunnuwansu daga ganin gaskiya ko saurara mata. Da shine innahu kana fi ahlihi masrura, lalle shi ya kasance a cikin iyalinsa wanda yake annashuwa, yana sakankancewa, yana sharholiya. Innahu dhanna allan yahur, lalle shi ya lissafa cewa ba za a mai da shi ba, bai yadda da wancan kadihun ila rabbika kada hanfa mulaqihi ba. Bala inna rabbahu kana bihi basira. Allah ya ce ba haka ba ne, ba yadda yake tsammanin cewa ba za a mai da shi wurin Allah ba ne, ubangijinsa yana nan ya san abin da yake aikatawa. Kamar da muka ambata, shi kafiri baya tunanin lahira, ya riga ya zama magruri da duniya, kamar da Allah yake cewa fala saddaka wala salla walakin kadhaba wa tawalla thumma dhahaba ila ahlihi yatamatta. Shi bai gasgata ba, shi bai salla ba, sai dai ya ƙaryata kuma ya juya ya koma cikin iyalansa, ya tamatta, yana ta miƙa, yana tinƙaho. Allah ya ce innahu dhanna allan yahur, yana ƙudirce cewa ba zai koma ga Allah ba. Azzannu a nan yana da ma'anan alhusban, yana lissafin, domin azzan kamar da muka faɗa a baya yana zuwa cikin Alkur'ani da ma'anoni daban-daban. Mafi shaharar ma'anarsa shine yana zuwa da ma'anan al-yaqin, kamar yadda muka misalta da irin faɗin Allah madaukakin sarki, alladhina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim, da irin inni dhanantu anni mulaqin hisabiya. Yana zuwa da ma'anan shakka, kamar faɗin Allah madaukakin sarki misali, in yattabi'una illa dhanna wa ma tahwa al-anfus, in yattabi'una illa dhanna wa inna dhanna la yughni min al-haqqi shay'a. Shakka kenan. Yana zuwa da ma'anan at-tuhuma, kaman faɗin Allah wa ma huwa anil ghaibi bi wa ma huwa alal ghaibi bi dhanin, ay bi muttaham. To yana zuwa da ma'anoni daban-daban. To daga cikin ma'anonin akwai al-husban, shine kaman wannan, innahu dhanna allan yahura, ay innahu ihtasaba, shi a lissafinsa yana ganin ba zai koma wajen Allah ba. Wannan lafazin hara yahuru alhaur, Ibnu Abbasin yake cewa ma araftu tafsiraha, ban san ma'anan wannan yahuru din ba, ina ta tunanin me Allah yake nufi da innahu dhanna allan yahur. Yace hatta sami'tu imra'atan taqulu li bintiha, har na ji wata yarinya wata na ce mata huri, ai irji'i ilayya, dawo nan. Fa'alimtu annaha ta'ani ar-ruju', daga nan na gane cewa ana nufin komowa ne. Haka al-Imamu Abul Barakat An-Nasafi ya ambata a cikin tafsirinsa a cikin mujalladinsa na 4. Wato yana cewa Ibnu Abbas duk da zurfin iliminsa baya ganganci wajen faɗan abin da bai sani ba. Wannan kuma shine abin da ya dace ga duk mai hankali wanda yake so ya tsira ranar gobe kiyama. Allah ya ce innahu dhanna allan yahur bala inna rabbahu kana bihi basira. Lalle Allah ubangijinsa yana sane da abin da yake aikatawa. Kamar da Allah yake cewa wani waje, inna Allah la yakhfa alaihi shay'un fil ardi wala fis sama, babu abin da yake buya wa Allah a sammai ko a ƙasa. Haka Allah ya ce rabbana innaka ta'lamu ma nukhfi wa ma nu'linu. Allah ka san abin da muke ɓoyewa, ka san abin da muke bayyanawa. Sai Allah ya ce wa ma yakhfa 'ala Allahi min shay'in fil ardi wala fis sama, babu abin da ke ɓuya ga Allah a sammai ko a ƙasa, cikin suratu Ibrahim kenan ko. To da ire-iren su ga sanan, shine ma'anan cewa inna rabbahu kana bihi basira. Allah yana sanar da duk abin da kowa ke aikatawa, da na ɓoye da na sarari, da wanda aka yi da gangan, da wanda aka yi da kuskure, da wanda aka yi da ikhlasi, da wanda aka yi da riya, da wanda aka yi da daɗewa, da wanda aka yi kwanan nan, fi kitabin la yadillu rabbi wala yansa. Allah ya sani musbakan, kuma ya ce a rubuta a ƙididdige, ya san komai, kuma ranar alkiyama zai gabatar da komai ga kowa, kowa ya ga abin da ya aikata. Saboda da abin da mutum yake tunani, da wanda yake aikatawa, da wanda ya nufin aikatawa bai aikatawa ba, bai aikata ba, da wanda ya aikata ya manta, da wanda ya aikata ya tsaya mishi a rai, da wanda yake so ya aikata, Allah ya san komai da mutane suka aikata. Waɗannan gaɓoɓi na waɗannan ayoyi suna da fa'idoji da yawa. Fa'ida mafi girma a ciki shine Wancan bayanin na kyakkecewar sama da ƙasa a yayin tashin alkiyama, da kuma bayani akan ɗaya daga cikin alamun tsira ranar alkiyama shine mutum ya ga an ba shi littafin shi da hannun dama. Ɗaya daga cikin alamun taɓewa ranar alkiyama shine mutum ya ga an ba shi littafin shi da hagu, domin waɗannan abubuwan za su faru ne kafin a yi hisabin. Wa idha sufu nushirat, lokacin da za a watsa littattafai kowa ya gani, kafin a zo a bi layin kuma da za a yi ƙididdiga a yi lissafi game da wannan littafan. Sannan kuma waɗannan gaɓoɓi suna alamta mana cewa daga cikin abin da ke sa mutum ya nace akan aikata laifuffuka akwai ƙaryata tashin alƙiyama. Ala yadhunnu ula'ika annahum mab'uthun. Ko da yana ganin shi musulmi ne, amma baya halarto alƙiyama a zuciyarsa, yana sakaci da yawan tunanin lahira. To wannan shi ke sa mutum ya yawaita aikata zunubai, wala ya khafu uqbaha, bai tunanin me zai je dawo. Kamar yadda muka ga an ambata game da waɗannan kafirai cewa ba sa tunanin lahira, innahu dhanna allan yahura, baya tunanin komawa zuwa ga Allah. Saboda haka ya kai dan uwa musulmi, abin da zai taimake ka wajen ka samu tsira a wurin Allah shine ka yawaita tuna lahira, ka yawaita tuna mutuwa da abin da ke bayanta. Wannan zai sa ka karanta laifuffukanka, wannan zai sa ka damu da sanin matsayinka a wurin Allah, wannan zai sa ka yawaita istighfari da nadama akan laifuffukanka, sai Allah ya rangwanta maka, sai ya gafarta maka, sai ka tsira insha Allah. Allah Ubangiji ya gafarta mana, Allah ya rangwanta mana, Allah ya sa mu tsira, Allah ya gafarta mana zunubanmu. Ina ganin bari mu saurara a wannan gaba, idan Allah ya kai mu gobe sai mu ci gaba daga gaba ta gaba na fala uqsimu go fala uqsimu bi shafaq insha Allah, shine gaba na gaba a cikin sura. Allah Ubangiji ya gafarta mana, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Abinda muka faɗa daidai Allah ka ba mu ladan sa, kurakurai Allah ka gafarta mana, ka mana rahama da mu da iyayenmu da malamanmu da sauran musulmai gaba ki ɗaya. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma qasim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa bain ma'asiyatik, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannatak, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alaina masa'ib ad-dunya. ومتع اللهم بأبصارنا وأسمائنا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
مبارك فخرا حصول الختام، بعيد اجتهاد لدار السلام. مبارك حتما وصغناها شعرا، مبارك سعدا بكل ابتسام، مبارك فخرا.